A halin yanzu dai rahotanni na bayyana cewa al'amura na ci gaba da rikicewa, musamman ma dai tsakanin gwamnan Kano da kuma mai gidansa tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. An dai rawaito cewa gwamnan dai ya daina ɗaga wayar mai gidan nasa Rabi'u Musa Kwankwaso, wani lamari da ake ganin al'amura sun ɗauki wani sabon salo a jihar Kano. Rikicin da ke cikin jam'iyyar ta NNPP mai mulkin Kano dai yana neman ƙazancewa, inda gwamna Abba Kabir Yusuf ya fara ƙin ɗaga wayar mai gidan nasa Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar da yadda majiyar jaridar Daily Nigerian ta rawaito. Sannan ya ƙi halartar tarika da jagoran NNPP na ƙasa ya shirya. Da alama dai wannan take na Abba tsaya da ƙafarka ya fara tasiri a gurin gwamnan, bayan da wasu ke ta motsa yadda zai karɓe iko da jam'iyyar da kuma Kwankwasiya daga hannun Kwankwaso, wato mai gidan nasa, kuma mutumin da ya zame masa silar zama gwamnan Kano. Wasu majiyoyi dai sun shaida wa jaridar Daily Nigerian cewa tuni Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano ya fara amsa kira bayan da aka nusar da shi cewa Kwankwaso ne ke juya gwamnatin Kano, inda kusan kaso 90 na mukamai da Abba ya yi daga ɓangaren Kwankwaso suka fito. Majiyoyin da ya har wa yau na jaridar Daily Nigerian sun kuma bayyana cewa Abba baya jin daɗin karfa-karfa da Kwankwaso yake yi masa, inda ya fara nuna alamun ɓoyewa masu kira da ya tsaya da kafar sama domin dai ci gaba da sha'anin siyasa a jihar Kano. Tun lokacin da aka ga gwamna a bikin murnar zagayowar ranar haihuwar Kwankwaso, har yanzu dai ba a sake ganin su sun haɗa wani taro ba. Majiyoyin dai sun bayyana wa jaridar Daily Nigerian cewa duk tarukan da Kwankwaso ya kira a Kano da Abuja, Abba bai halarta ba. Majiyoyin kuma sun ƙara da cewa har Abuja Kwankwaso ya bi gwamnan Kano, amma dai Abba bai saurari haɗuwa da shi ba, kuma har ɗan aike ya tura masa, amma Abban ya ƙi ganawa da Kwankwason. Hakan dai yana zuwa ne yayin da 'yan majalisar wakilai biyu, Ali Madakin Gini mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala ya ayyana ficewa daga jam'iyyar ta NNPP a wani salo da da yawa daga 'yan Kwankwasiyar ke alakantawa da cewa sun sa zare da shi Ali Madakin Gini.
Shine daga yau a shaida ni Aliyu Sani Madaki gaskiya ne wannan ba daina harkar Kwankwasi. A shaida ni Aliyu Sani Madaki daga yau na daina harkar Kwankwasi.
Yayin da shi kuwa Alhassan Rurum ya bayyana ficewa daga ƙungiyar ta Kwankwasiya, sai dai ya tabbatar da cewa har yanzu yana cikin NNPP.
Sakamakon hukunci da kotu ta yi, babban kotun jiha da ke jihar Abia, da ta tabbatarwa da shi a Boniface Anobinam cewa jam'iyyar NNPP kamar yadda aka sani shi ya rajistar sama da shekara 24, kuma kotu yau ta mallaka masa, ta tabbatar masa yunkuri da shi tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na canza mata logo zuwa wani abu mai kama da littafi, mai kama da wani abu. Kotu ta yi watsi da wannan al'amari. A matsayina na ɗan majalisar tarayya ko mai bin doka da oda, na ga ya zama wajibi a kaina da bi umarnin kotu da kuma zo mu goyi da bayan wannan shugabanci na asalin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wadda yake dama a kanta dukkaninmu muka yi takara, kuma Allah Ubangiji cikin ikonsa ya bamu cikakkiyar nasara. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, a duk tafiyar da babu adalci a cikinta, to bai kyautu mutum ya zauna ya ci gaba da yin ta ba. Lokacin da muka shiga jam'iyyar NNPP, mun zo da mutane ɗaruruwa dubbai domin a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, Allah ya bamu nasara. An haɗu, kowa ya ba da gudunmawarsa, babba da yaro, a matakin akwati ne, a matakin mazaɓa ne, a matakin ƙaramar hukuma, zuwa matakin jiha, har ma a matakin ƙasa. Kuma kowa ya ba da gudunmawarsa iya gudunmawa. Amma Allah cikin ikonsa an kafa gwamnati. Da aka kafa gwamnati, aka shigo da wasu abubuwa da za a ce wani ɗan Kwankwasiya ne, wani ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Taro ba za a kira ka ba, za a duk abin da ya kamata a ce an yi da kai ba ko mutanenka, ko abu aka zo rabo a matakin mazaɓa ko na ƙaramar hukuma ko na jiha, sai dai al'ummar ka su ga ana yi. Har ta zo wata kan rabon mukamai da kuma abubuwan da aka yi na kwana-kwanan nan, shugabanci na ƙananan hukumomi da na mazaɓu, matakin kawunsila, hatta ma abin da ba a taɓa gani ba a tarayyar Najeriya. Yau mai girma Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya zauna da kansa yake allocation nawa zai zama su zai kansala a matakin mazaɓa da kuma advisors na local government, wadda duk wannan haƙƙi ne na shugabancin ƙaramar hukuma da.
Da kuma sauran shugabanni masu kula da harkokin siyasa. To wannan abubuwan ya sa gaskiya na ga cewa duk abubuwan da na zuciyata ta gamsar da ni cewa akwai rashin adalci, akwai rashin gaskiya, ba na zama a irin wannan guri. Wannan ya sa na ba da wannan sanarwa.
To amma misali, shin ka fita kenan daga jam'iyyar NNPP ko kuma tsarin Kwankwasiya ne ka ajiye?
A tsarin Kwankwasiya na ajiye da sa jan hula ba na ciki, amma na NNPP ɓangaren mai kayan marmari.
To amma wasu za su ga cewa a 'yan kwanakin baya kun zauna da gwamna har aka sami maslaha, aka fitar bayani cewar an zauna an samu maslaha tsakanin waɗanda ake gani kamar suna raba wuta a wannan tafiya. Ya waccan maslaha take kuma da ka ɗauki wannan mataki?
Dama mu ba mu taɓa wata zama da aka samu wata matsala ba, domin mu da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ba ta samu matsala ba. Mun fahimce shi, ya fahimce mu, mun san halin da aka sa shi a ciki, mun san shi kansa a cikin matsi yake, a cikin rashin sukuni yake. Duk wanda ido da ido ya ga mai girma gwamnan jihar Kano ya san cewa akwai wani abu da yake ɗan damunsa, ba saboda ya gaza ba, ba saboda bai iya gwamna ba, amma saboda katsalandan da hana ruwa gudu da ake an sa shi a gaba. Kusan duk abin da za a yi a gwamnati ba shi yake gudanar da shi ba, gudanarwa ake a madadinsa. Abubuwan da yake yi na ƙashin kansa na tunaninsa ba su kai sun kawo ba.
Wane ne yake gudanar da wasu abubuwan wanda ba na ƙashin kan gwamna ba?
A zargin da ake ɗan adam wanda Allah ya baka wata daraja taka ta musamman, amma a wannan tsari na Injiniya Muhammadu Musa Kwankwaso ba a kallon mu da wannan abu. Kullum abin da ake cewa mu makiya ne, mu manya butulci. Mun rasa wannan lokaci ne muka zama makiya, kafin zaɓe ne ko bayan zaɓe ko lokacin zaɓe ko lokacin shari'a ko bayan shari'a. Wannan ita ce tambayar da dukkaninmu da dabban magoya bayan mu kullum muke yi. Wannan yasa dai muka ga cewa tunda siyasa ce kuma ba a dole ko ba wani bawan wani, dukkaninmu Allah ne ya sa mu cikin harkokin siyasan nan, ba kuma wanda ita ba naira 10 ice ka je kai siyasa a Rano ko ibana gudunmawa ko ya tausaya mana irin yanayin da ake shiga na rigingimin siyasan nan.
To amma wasu suna ganin cewar a lokacin da kuka rasa damammaki musamman a jam'iyyar APC, Kwankwason shi ya jawo ku ya ba ku kujeru na takarkari da makamantansu.
Mu ko a APC ba dama muka ko a APC ba dama muka rasa ba, wallahi ba rasa dama ba, ba yadda ba su yi ba in je in takara ta House of APC na ce ba zan ba. An yi delegation, Ganduje ya kira da kansa, ya turo sa Alhassan Ado Doguwa dan members na National Assembly na wani lokaci, ka tambaye su, ka kira Abdullahi Mahmud Gaya, dukkaninsu sun haɗu an ce nan takara, na ce ba zan ba, na fita saboda a lokacin nan an mana abin da muke ganin cewa tafiyar ba za ta zo ɗaya mu da su ba. Wannan yasa muka bari. Saboda haka hakika tunda platform aka samu, kamar yadda shi ma Kwankwaso zuwa iki ma ya ne mai jam'iyyar, shi ma ya taimaka masa ya bashi ya takara. Saboda haka ita jam'iyya ai ba ta wani mutum ɗaya bace, ta kowa ce.
To amma me yasa ka ce shi Kwankwaso baya hukunci da adalci a wannan tsari, tunda watakila akwai wani abu da kake ganin cewa yayi wanda ku bai muku daɗi ba?
Ai ba ne kaɗai ba. Eh, shi ne nake gaya maka yanzu kawo sanata, kawo sanata ne na Kano ta Kudu, amma ko a mazaɓarsa ba ya kansilan mazaɓar shi ba, wannan ma idin gina da kawo ba za a yi da shi ba. To wannan maka misali ne akan kawo shi na jagoran mu a tafiyar nan, saboda shi Allah ya azurta mu da shi a matsayin sanata, da shi kansa da dukkan ire-iren mu har aka zo kanmu har na ƙasa da mu. Irin kuɗin gwaron da aka yi mana kenan da mu da magoya bayan mu, kuma muna da haƙi Allah ya bi mana, kuma mun zara ido, kuma shi yasa muka tsaya muka ɗau wannan mataki.
To amma wannan mataki da kuka ɗauka, kuna ganin cewa shine maslaha ta ƙarshe da za a iya yi, tunda watakila kun ce shi gwamna yana cikin matsanancin hali ne, ba zai ba shi da yadda zai.
Eh, to idan mutum idan mutum ya rufe maka ƙofa, dole ka yi ƙoƙari a matsayinka na ɗan adam ka nesa gurin da wani gurin da za ka ɗan numfasa.
Misali, kun kwankwasa ƙofar domin a zauna a samu maslaha tsakani ko ku fahimtar da shi cewa ya kamata a saka.
Ai tun da aka fara, ai mu ba a ma ɗauke mu muna da darajar ma da za a saurare mu ba. Shi ko a gida ko ƴaƴanka ne ko ɗanka ne kaga alama yana da damuwa, ya kamata ka ba shi haƙƙinsa, ka kira shi ka ce me yake damun ka ne.
To amma wasu na ganin cewa in dai kishin Kano ne, kamar Kwankwaso yana ɗaya daga cikin wanda yake kishin Kano, shi yasa ma yake zuwa yake zama ake yin komai a gabansa na tsarin gudanar da siyasa nan. Ba ka gani watakila haka ne ya sanya yake gudanarwa?
To ai shi yayi lokacinsa, kuma shi sarki goma zamani goma, ba ka cin lokacin ka ci na wani, ko ɗanka Allah ya azurta da matsayi, sai dai ka ba shi shawara, in dai ba daidai ba ka kira shi ka nusashe shi, amma ba a ce ko me za a yi. Kamar kai ma ɗanka aure ne, sai ka ce kullum sai ka leƙa ɗakin matar ka ji me suke ciki. Ai shugabanci na Allah ne. Kuma.
Ina mai tabbatar maka da cewa babu wata matsala ko babba ko karama tsakanin jagoranmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ko shekaran jiya shi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf sai da ya ɗauki kafa ya je har gidan jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, gidansa da ke Maitama Abuja, ya je kuma har ƙarfe 3 suna tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To babu shakka wannan labari da wannan jarida ta buga tun daga farkonsa har ƙarshensa ƙarya ce tsagwaranta.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Salisu Yahaya Hotoro, ni ne babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a ɓangaren kafafen sadarwa na zamani. Kamar yadda ka gani, mun fitar da sanarwa na wato yin watsi da wani labari wanda wata kafar jarida da take aikinta a kafafen sadarwa na zamani ta buga akan cewar rikici ya yi tsamari a cikin tsakan gidan jam'iyyar mu ta NNPP, har ta kai ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf baya ɗaga waya ta jagoran.
Yanzu haka dai ana shirin haɗa kai da wasu 'yan jam'iyyar APC da 'yan ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka wajen samun umarnin kotu da zai kori duka waɗannan ciyamomi da aka rantsar.
idan ya samu ya kirawo shi a waya. To babu shakka wannan labari da wannan jarida ta buga tun daga farkonsa har ƙarshensa ƙarya ce tsagwaranta, kuma babu ƙanshin gaskiya a cikinsa kamar yadda bayani ya gabata.
Sannan kuma a hana babban bankin ƙasa CBN da ma'aikatar kuɗi ta hana su kuɗin wata-wata wato grant. Sai dai a baiwa tsagin da mai shari'a Simon Amobeda ya tabbatar ana gobe zaɓe a cewar majiyar.
Kuma muna kira ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya da su yi watsi da wancan labari da ita waccan jarida ta buga ake yaɗa a kafafen sadarwa na zamani, domin
Sai dai jaridar ta Daily Nigerian ta gaza jin iya bakin Kwankwaso, amma wani na jikinsa ya nuna rashin jin daɗin halayyar da Abba ke nuna wa Kwankwason. Shi ma mai magana da yawun Abba Sanusi Bature da Wakin Tofa har zuwa yanzu dai bai ce komai akan lamarin ba.
wannan labari waɗansu mutane ne daga jam'iyyun adawa suke ɗaukar nauyi domin a buga ire-iren wannan labari ta yadda hakan zai kawo ɓaraka da kuma a ɗauke hankalin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf akan ya daina yi wa al'ummar jihar Kano aiki, ya koma maganganu irin na siyasa.
Sai dai ga matasa waɗanda ke tallafa gwamnan na Kano Salisu Hotoro ya bayyana cewa wannan fa duk ƙoƙari ne na 'yan uba da ke neman kawo hargitsi a tafiyar ta Kwankwasiyya. Amma dai da madugun ɗariƙa ta Kwankwasiyya da kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suna nan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Malam Abdullahi, a daidai wannan gaba da nake magana da kai, ina mai tabbatar maka da cewa babu wata matsala ko babba ko ƙarama a tsakanin jagoranmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hasali ma ko shekaran jiya shi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf sai da ya ɗauki kafa ya je har gidan jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, gidansa da ke Maitama Abuja, ya je kuma har ƙarfe 3 suna tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan sun gaisa kuma sun tattauna waɗansu muhimman batutuwa waɗanda idan an yi amfani da su za su ciyar da jam'iyyarmu ta NNPP gaba, za kuma su ciyar da jihar mu ta Kano gaba. Saboda haka al'umma su yi watsi da irin wannan labarin na ƙarya da ake yaɗawa. Babu wata matsala tsakanin jagoran mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan mu Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ana
Abun ɓoye ne ya fito sarari, kuma duka abin da suke ƙoƙari na haddasa fitina tsakaninsu da mai girma gwamna, in Allah yadda Allah yana nan zai ganar da shi mai girma gwamna ba zai butulcewa Kwankwaso ba. Su ne suke sponsorin ɗin Abba tsaya da kafarka.
Amma idan kana cewa su kamar su da wa kenan?
Abin da suke gani To ai ga su nan su ne, ai abubuwan duk zai fito sarari. Eh, wannan ai kaman fari ne, a hankali a hankali abubuwa za su bayyana. Ba abin da ba a yi musu ba. Yanzu suna ganin sun isa mutane, to ai lokaci shine zai halinsa za su.
Ina ba da shawara, shi Abba gida gida ba gwamna ba ne? Shi ne gwamna ko? To ina ba da shawara, ka je gurin Kwankwaso, ba laifi ima ba, ba wani abu ba ne. Duk abin da kake tunani ka je ka gaya masa gaskiya, kai fa gwamna ne, ba rainawa. Na farko ka kore duk kwamishinonin da ya sama.
Yanzu haka ga jaridar Daily Nigerian ta buga labarin cewa gwamnan ma ya ƙi ɗaukar kiran Kwankwaso. Kuke kallon wannan al'amari ta tabbata dai kuke musu ƙirƙire-ƙirƙiren rigingimu.
To me haɗa da Kwankwason? Zai ɗauki kiransa.
Mai gidansa ne, wai kamar ana yi mai jagoranci ne.
Shi Kwankwaso ba mai gidan ba, shi Kwankwaso ba yaran sa musu Musa ba ne?
Sabida
Sun mutu. Wanda irin wulakanci ne bai musu ba?
Me aka yake fara nufi kenan?
Ya rabu da shi.
Amma irin wannan cewar ya rabu da shi ɗin, kar ku manta da irin turmin ɗanyen da aka yi gabanin makon Kwankwaso ya amince da bawa shi gwamna Abba, sai da ya rasa mutane da yawa a ciki. In giza mai kantu.
Ka san irin wahalar da muka sha akan 'yan takarkaru akan Abba Kwankwaso ya zama gwamna?
A wajen wa?
A lokacin da aka yi nasa yaƙin neman zaɓen 1998, ai Ganduje ne ya ci zaɓe a na firamare election. Aka zo aka yi ta rigima, aka ɗauko shi aka saka. Amma ka Ganduje da yake mai haƙuri ne, yana ya mara ramuwar gayya bai ba. Amma tun da Kwankwaso ya zo yake ba da umarni, duk abin da ya
Har wa yau shi ma Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso mai taimakawa tsohon gwamnan Sanata Rabiu Kwankwaso akan sha'anin siyasa ya bayyana cewa wani al'amari dariya kurum yake
kanka kake Kana da shekara 60 ko kamar yadda na gani a birthday ko ya ce 60, yanzu ma ina jin 61. To dan shekara 61 Alhaji, mun riga mun taho gangara, wani zo ya riƙa saka ka tafi wuta.
Ya ga rashin biyayya na irin abubuwan da ya haifar muku ne, shi yasa wataƙila ke jin
Rashin biyayya kamar yaya?
Da kuka zo kuka ce kuma kun ja daga, kuka cire jar hula kuka ajiye 2019.
Lokacin da aka yi 2019, ai Kwankwaso abin da ya faɗa, mutane ai duk gani ake lokacin da Kwankwaso ya taso, lokacin da Kwankwaso ya taso.
Yayin daga mutane irin su tsohon kwamishinan raya karkara na jihar Kano Musa Ilyasu Kwankwaso ya bayyana cewa dama dai ai sun sha faɗa wannan gaba ga ta an riga an
mai gidan Kwankwaso Kuma da Kwankwaso ina da tunani, abubuwan da Ganduje yi masa shi da bai ramuwar gayya ba, domin dagaci ɗan dagaci ne, shi ma ɗan dagaci ne. Ai kanan Ganduje ne yake dagaci. Ko da wani abu ya faru akan masarauta, Ganduje ya fara, kai da ka zo ka tafi magana ta yi kan Gandujen, ka tafi wajen kanansa.